Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Sakata, kashi na shida. Tana ina? Muryar Abba na ta karaɗe gidan. Ɗaga labulen ɗakin yayi, hannun shi riƙe da bulala mai girma. Take idanuna suka fara zubar da ruwa. "Ka yi haƙuri don Allah," maman ciki ta faɗa. Abba na bai ko kalle ta ba, yayo kaina, ji kake zit ya fara soke min bulala a jikina. Tana shiga da wani irin zafi, dukana yake kamar Allah ne ya aiko shi. Babu tausayi, babu imani, tun ina zubar da hawaye har hawayen ya ƙare. Na koma nishi kawai, sai dai zuciyata na ƙara tsanar Mus'ab, shikenan ya shiga ya fita ya raba ni da iyayena. Ko a ina yake na san yana can yana farin ciki da jin daɗi. Ya Allah, ka bi min haƙƙina akan Mus'ab, ka bi min haƙƙina akan Mus'ab, ka gama shi da masifar duniya ya Allah. Mus'ab kwata-kwata bai iya bacci ba, zuciyar shi ta ƙi barin shi ya rintsa. Ta ƙi saurara masa da tunanin halin da nake ciki. Ayyana masa take yanzu ina Salma, tana wani hali, ta kwanta, ta yi bacci, ya za ta yi da wannan sanyin da ake yi? Sauro ba zai cije ta a inda take ba, idan ta haɗu da ɓata gari fa? Shi kanshi ya rasa me ya haifar masa damuwa da ni ɗin cikin ƙanƙanin lokaci. Haka yayi kwanan zaune yana ta faman tarawa da kwashewa. Sai gab da asuba wani ɓarawon bacci ya ɗauke shi, kuma ba a samu wani ya tashe shi ba. Cikin baccin ya fara jin sautin kukana, zuciyarsa na wani bugawa da ƙarfi, rintsa ido yayi sannan ya buɗe su rau ya ji kukana. Da sauri ya tashi ya buɗe window ɗin ɗakin shi, ni ɗin ce Abba na ke duka. Tabbas ya ji daɗin ganina da aka yi, amma kuma dukan da kukan nawa ya tsaya masa a rai. Gani yake kamar shi ya ja min komai, da bai yi rashin lafiyar ba, da ba za a aura min shi ba. Shiru yayi yana jin saukar bulalar a cikin zuciyarsa. "Mus'ab, menene na damuwa da yarinyar nan haka?" Ya ji tambayar a cikin kunnuwansa. Da sauri ya waigo ko wani ne ya yi masa maganar. Amma babu kowa saboda ko ƙofar ɗakin bai buɗe ba. Ganin kamar Abba na bai da niyyar ƙyale ni ya sa shi ya buɗe ƙofa ya fito waje da sauri. "Abba, a yi haƙuri don Allah, wani maƙoƙon abu ne ya tsaya min a maƙoshi." Tare da wata sabuwar tsanar shi da ta ninka ta baya sau 500,000. "Munafiki, wutar Allah ta cika," na faɗa a zuciyata tare da galla masa harara a fili. "Mus'ab, ka karɓe bulalan nan," maman ciki ta faɗa. Dan gaba ɗaya ta gama ruɗewa da irin dukan da Abba na ke min. Ni kam a yanzu zafin tsanar Mus'ab ya ninka zafin dukan da Abba na ke min. Hannu ya kai zai karɓa, Abba na ya ce, "Kar ka kuskura, anti ce ta shigo ita da Alhaji Ƙarami." "Ka yi haƙuri yaya, dukan ba abin da zai gyara, hukuncin kuma ka gama yi wa Salma shi," Alhaji Ƙarami ya faɗa. "Ƙyale ni kawai," Abba na ya faɗa yana ci gaba da dukana. Ga mamakin kowa sai kawai ganin Mus'ab aka yi ya faɗo kaina ya lulluɓe ni da jikinsa ya kare ni baki ɗaya. Haka yasa Abba na ya ajiye bulalar ya fice, ni kuma wani ƙululun takaici ya ishe ni. Wai yau Mus'ab ne ya cece ni, ceton munafunci, domin ko da Ƙur'ani aka bani zan iya rantsewa da shi zuciyar Mus'ab fari tas take. Abba na fita mama da anti suka yo kaina. "Salma, kin jawa kanki fushi mai tsanani, kin san yadda mahaifinki da mahaifiyarki suke. Me yasa kika buƙaci haka? Yanzu umman naki ke cewa ba za ki sake zama a wajenta ba. Shi ma kuma tun jiya ya faɗi haka. Don Allah Salma, menene ribar ki a nan?" Anti ta faɗa. Tabbas jikina ya yi sanyi akan hukuncin da iyayena suka yanke. Ma kuma ko ma menene Mus'ab ne ya jawo. Kallon shi ne yadda yayi wani tsuru-tsuru, ko menene ribar shi na haɗa ni da iyayena oho. Kallo na yake ta ƙasan ido yanda na daku na ji jiki, abin ya matuƙar taɓa shi. Ga kuma hukuncin da iyayena suka yanke a kaina, duk wannan akan shi, tabbas yana buƙatar neman shawara ko mafita akan lamarin nan. Amma kuma zuciyarsa ta addaba masa ta wani ɓangaren. Tunani da yawan damuwa da al'amurana tun daga jiya har yau, tunawa da yayi bai yi ko sallar asuba ba ya sa shi ya tashi da sauri. Da wai ba gari ne ya waye ba, don wasu masallatan ma yanzu ne suka idar. Ficewa yayi zuwa ɗakin shi ya ɗaura alwala ya gabatar da sallah, sai dai ga matuƙar mamakin sai ya tsinci kansa da addu'a a gare ni. Ya Allah, ka kawo sauƙi a al'amuran Salma, ka bata haske a rayuwa, ka sauƙaƙa zuciyar iyayenta da tata. Sai bayan ya idar da addu'ar ma wani mamaki ya kama shi, sai kuma ya kauda tunanin hakan ta hanyar cewa tabbas yanzu Salma na cikin halin da take buƙatar addu'a. "Salma, tashi ki je ki watsa ruwa ko za ki ji daɗin jikinki, sannan ki rama sallolin da ke kanki." A lokacin na tuna ko sallar magaribar jiya ban yi ba, ga isha da kuma asubar yau. Tashi na jikina babu ƙwari kwata-kwata, ƙafafuna sun yi tsami.
A hankali na nufi hanyar banɗaki daidai lokacin da aka buɗe ƙofa aka shigo. Hajja ce, bayan ta kuma Umma na ce. Kallo ɗaya na yi wa Hajja na ɗauke kai, Umma na ko kallo ban ishe ta ba. Sannu, na ji muryar Hajja ta faɗa, ji ne kamar na shaƙo ta na tsinka mata mari ko zan ji daidai. Shigewa banɗaki na yi na gasa jikina da yayi tsami sosai, sannan na ɗaura alwala na fito. Ɗakin Walida na shiga, tana zaune ta rabka uban tagumi. Ban kaya na sa, na faɗa a daƙile, dan ni gaba ɗaya gidan Galadima haushin kowa nake ji. Gani nake gaba ɗaya sun tsane ni. Tunowa na yi da auren Mus'ab da ke kaina, hannu na ɗora a ka tare da runtuma ihu ina zubewa a ƙasa. Da sauri Walida ta watsar da kayanta ta yo kaina tare da faɗin, "Salma, lafiya?" Banza na yi mata na ci gaba da kuka na, kuka wiwi kamar wacce aka yi wa mutuwa. "Salma, wai kukan me kike yi haka? Sai ka ce wacce aka ce ga ranar mutuwarta?" Ni da wannan mummunan ranar ai gwanda na ga ranar mutuwar Hajja. Dariya Walida ta yi sannan ta ce, "Salma, Allah ya shirye ki. Yanzu fa ke matar aure ce, mata a wajen Mus'ab Galadima, matashin da kika daɗe kina fatan zama matarsa." Allah Ubangiji ya tsine miki albarka Walida. Wallahi na tsani Mus'ab, na tsane shi fiye da yadda kike tunani, kuma wallahi ba zan taɓa zama matar Mus'ab ba. Matar Mus'ab dai kin gama zama, sai dai kuma idan ya ƙara aure ki zama uwar gida. Tashi ne na shaƙo wuyanta, ji nake kamar na kashe ta ko na huta da wannan maganganun nata masu kama da saukar ruwan zafi a jikina. Dalla cika ni mahaukaciya. Rufe idanuna na yi, abu kamar wasa ya zama babba. Tun Walida na ɗaukan faɗan ƙarami har ta fara maida min da martanin duka, ni kuwa na taƙarƙare ƙarfina sai laftar ta nake, ita ma kuma ta fara ramawa. Ƙarar hayaniyar da suka ji a ɗakin ne ya sa su shigowa, da mamaki suke ganin yadda muke faɗa da junanmu. Abin da bamu taɓa ba tun girman mu. "Walida, Salma, me kuke yi haka?" Maman ciki ta tambaye mu. Wai kawai daga ina magana ta shaƙe min wuya. To na ce ki yi min magana, kuma wace magana kika zo kina yi min? Ina ce ba tsokana ta kike ba, wai matar Mus'ab. To dan ta ce matar Mus'ab shine me? Ba matar tasa ba ce? Ko dan baki da ku ba ne zaki zo kina wa mutane shirme a nan? Umma na ta faɗa cike da fushi. A'a, to ita Walidan me ya kai ta yi mata wannan maganar? Duk ya isa haka, ke Salama ki shirya ki biyo ni ɓangare na. A'a ni Hajja ba zan je ɓangaren ki ba. To gidan uban wa za ki? Umma na ta faɗa kamar za ta dake ni. Ɓangaren mu, na faɗa tare da cuno baki. To wallahi idan har kika ga kin dawo wajena da zama, to bana raye ne. Salma, na sallame ki, na bar wa duniya ke, tunda haka kika zaɓi, kin zaɓi duniya akan ki min biyayya. A'a ya da haka bana son ƙara jin wannan maganar, Hajjatu numfashin Umma na. Wai so kike sai kin yi wa yarinyar nan baki ne zaki ji daɗi? Maman ciki ta tambayi Umma na. Sannan ta ɗora da cewa idan fari ya ɓaci hankali baya gushewa. Shi yasa na ce dole a raba ta da yarinyar. Na san ke zaki riƙe ta, amma mugun halinta ba zai bar ta ta zauna ba. Hajja ta faɗa. To ai wajen naki ma Hajja ba zama za ta yi ba. Maman ciki ta faɗa. Ina za a kai ta? Zallan mamaki ne ya kusa kashe ni, wai ni daga gidan ubana ake neman inda za a ajiye ni. Kamar wata kayan wanki, ta ya za a ce ba zan tsani Mus'ab ba? Na tambayi kaina. Ni ba zan tsoma muku baki ba, amma gidan mijinta shine inda ya dace ta zauna. Muryar Umma ta dawo da ni daga tunanin da nake yi. Ba fa yarinyar nan za ta bar gidan nan ba, sai an mata duk wani abu da ya kamata. Sannan haɗa bikinsu za a yi da Halima, saboda shi yaron yana son tafiya karatu ƙasar waje. To yanzu Hajja ya za a yi? Maman ciki ta tambayi Hajja bayan ta gama magana. Ta ci gaba da zama nan, idan zaman nasu ya ƙi daɗi ko ita ko Walidan wata sai ta dawo ɓangare na. Hawaye na ji sun fara zubo min fuskata, wai ni ce ake yi wa haka akan wani ya shigo rayuwata. Tabbas Mus'ab ya zame min annoba a rayuwata. Ya zama fitina. Ɗakin Walida na koma na zauna tare da zabga uban tagumi. Mansur, waye Mansur? Me ya kama Mansur rayuwata? Kamar yadda ya faɗa min a farko sunan shi Mansur, kuma wannan asibitin na mahaifin shi ne kuma shi ke kula da shi. Mansur shine ɗa tilo a wajen mahaifinsa, ɗan gata ne na ƙarshe mara kuma jin magana. Irin su Mansur ne matasan da kan shafe shekara da shekaru suna bautawa mace akan su same ta na rana ɗaya a lokaci ɗaya. Mansur irin mazan nan ne mayaudara, shi kanshi bai san adadin matan da ya lalata ba. Waɗanda ya yi alfasha da su sun fi cikin buhun hatsi, karuwai kuwa yana da su sun fi guda 20. Ya ƙware sosai a yaudara, wannan shine Mus'ab, me ya kawo shi rayuwata? Ranar wata Asabar mun dawo daga makaranta hadda ta safe ni da Walida. Lokacin Sadiya ta yi gaba saboda tana sauri za su je gidan yayar anti. Gidan su saurayinta, shi kuma daidai lokacin ya fito daga wani babban shagon aski da ke bakin titinmu. Waya ce a hannun shi yana dannawa, amma idanunsa na sauka a kanta ya ji ya kasa ɗauke su. Zallar kyau ne kawai ya ɗebe shi, sakamakon sauran 'yan matan jikinsu ne ke ɗibarsa. Wannan ta yi yarinya, ya raya a ransa, amma shaiɗaniyar zuciyarsa ta ce masa wannan ita ce daidai. Ka raine ta da soyayyarka yadda za ka juya ta yadda kake so. Ba shiri ya fara bin mu a baya har zuwa lokacin da muka shiga gida.
Tun daga wannan ranar Mansur yake sintirin bin bayana. Har sai da ya gama fahimtar komai kan rayuwata. Ranar da muka fara magana, ranar ya tsara hakan. Sannan layin da ya bani ni kaɗai nake kira da shi, shi yasa duk lokacin da na kira yake kama sunana kai tsaye. A kullum mugun ƙudurin shi a kaina ƙara girma yake, yau da gobe yana ƙara jin sabuwar sha'awa a kaina. Wacce bai san ta zama soyayya ba. Matsalar shi da Mus'ab kuma ita ce, Mansur ya taɓa yi wa wata yarinya fyaɗe wacce take 'yar gidan su abokin Mus'ab ce. A lokacin da aka yi kes ɗin Mus'ab baya ƙasar, sai da ya dawo ya samu labari. Kuma gayen da aka nuna masa yayi kama da Mansur, kasancewar an ɗauki shekaru, Mus'ab ya manta asalin kamar gayen. Shi yasa kawai ya watsar da lamarin Mansur ko don irin shigar kamalan da ya gani a tare da shi. Wannan kenan. Zaune nake kan doguwar kujera, na kafa uban tagumi, tambayar zuciyata nake, ina mafita? Sai dai zuciyar ta yi banza da ni kamar ba da ita na saba neman shawara akan komai ba. So nake na yi tunani amma na kasa, abu ɗaya ke yawo a zuciyata. Shine na zama matar Mus'ab, ji nake kamar na cire kaya na yi ta ihu kamar mahaukaciya, ko kuma na kama gini na yi ta duka ko zan ji sauƙi a zuciyata. Ikram ce ta shigo janye da ƙatuwar akwati ta wacce na san ta kayana ce. Ke wannan fa? Umma ce ta ce a kawo miki, wai kayanki ne. To ina sauran? Wai an haɗe miki su, da su za a haɗa da lefenki a kai gidan mijinki. Ji ne kamar ta watsa min wuta, na kai hannu na ɗaka mata duka, ta fice da gudu tana faɗin ke da Allah. Ni kaina na san kwana biyu na koyi saurin hannu wanda da ba haka nake ba. Ba wannan ne gabana ba. Na faɗa a fili domin na san ba shi ba ne a gabana, tunani nake son yi amma na kasa. Salma, ya kamata ki rage wannan mummunar addu'ar ga ya Mus'ab, domin an ce idan kai addu'a ga wani bawa, mala'iku suna amsa da cewa walaka. Idan mace ce, walaki. Tun lokacin da Sadiya ta faɗa min wannan maganar na yi. Ke in dai Mus'ab zai gamu da masifar duniya to ba wani abu ba ne ba. In dai ni ma na gamu da ita. Sadiya, ba za ki gane yadda na tsani Mus'ab ba. Amsar da na bata a lokacin kenan. Tabbas addu'ata ta amsu amma a kaina, domin tabbas Mus'ab ya kasance masifar da aka gama ni da ita. Wannan wace irin rayuwa ce? Na yi masa addu'a ta faɗa kaina, na yi masa mugunta saboda ya mutu da ciwo ya juye kaina. Kuka na fara, hawaye suna bin kuncina, ga tilin kayana da aka kawo min daga gidan ubana a gabana. Duk wanda ya gani dole ya tausaya min. Yana tsaye bakin taga yana kallon yadda nake zub da hawaye. Yana jin zubar hawayen a cikin zuciyarsa. Tabbas ya kamu da tausayina mai girma domin duk wani kuka na ko zubar hawaye na yana jin sa a zuciyarsa. Ji yake kamar ya je ya kama ni ya goge min hawayen. Ji yake kamar ya je ya bawa Abba na haƙuri akan a janye auren nan. In dai hakan zai sa na daina wannan kuka. Ficewa yayi zuwa ɓangaren Hajja, tana zaune ɗaki tana faman lissafin bikin Mus'ab. Wai za ta gayyato ƙawayenta na ƙuruciya su yi ashobe abinsu, kuma so take Abban ciki ya kawo mata atamfar turmi 20 ta raba wa ƙawayen nata. Kallon shi ta yi yadda ya shigo sum-sum kamar mara gaskiya. Mus'abu na, menene ya kuma faruwa? Don na san wannan fitinanniyar matar taka ba ta bari mu zauna ƙalau ba. Zama ya kusa da ita sannan ya ce, ba komai Hajja, kawai gani nake don Allah a fasa wannan auren Hajja. Ba na son na ga yarinyar nan tana kuka. Baki buɗe Hajja take kallon shi tunda ya fara magana. Har ya dire, i lalle ne sallau salamu. Tun kafin a kai ta gidan naka ka fara cewa baka son ka ga kukanta? Ni ba haka ba Hajja, gani nake kamar an shiga haƙƙinta. Lalle ne Mus'ab, to idan ka manta bari na tuna maka, yarinyar nan fa an ɗaura muku aure, yanzu komai nata ya dawo ƙarƙashin ka. Cinta, shanta, suturarta da duk wani sauran nauyinta, rashin yi mata duk wani abu na al'adar aure shine shiga haƙƙinta. Don haka tun wuri ka je ka fara shirya komai wajen zama da kayan lefe. Shiru ya yi, shi wajen zama ai sai dai ya ba wani, sannan kayan lefe ma ba matsala ba ne. Ko yanzu ya yi waya kafin awa ɗaya sai an haɗa mai komai da komai, amma yanda za a yi abin, ko ya ce yadda za a yi zaman, shi gani yake a ta ɓangarensa babu matsala, ta yi rayuwarta ya yi tasa, ko gaisuwa kar ta haɗa su, ko abinci ba zai buƙata daga wajenta ba. Ka ji abin da na ce maka. Gyaɗa kai yayi ya tashi ya fice. Yaya Asma'u ya kira a waya. Dama ita ce ƙawarsa a kaf gidan Galadima. Tana zaune ta ga kiransa ya shigo, dariya ta yi har sai da mijinta ya kalle ta. Mus'ab ne, ta faɗa tana ɗaukan wayar. Ango ango, angon Salama na Hajja, yayana kuma mijin ƙanwata. Tsaki ya ja tare da cewa, Asma'u, me yasa ba za ki yi hankali ba? Dariya ta ƙara yi. Sannan ta ce, hankali har ya wuce na baka ƙanwata ka aura? Ba wannan maganar ba don Allah, ki nutsu. Zama ta gyara sannan ta ce, Tom, na nutsu, ina jin ka. Idan za a haɗa lefe kamar nawa ce za ta yi? Na talakawa ko na masu kuɗi? Ta tambaya tana dariya. A fusace ce, na daidai da ahalin Galadima. A'a, me yayi zafi bawan Allah da zaka gaya min ba shuga? Za ki faɗa min ko sai na kashe wayata? Yi haƙuri, idan za ka yi ƙarami 1.5 ma za ta isa. Idan kuma ana son matsakaici 2 million, tsaka-tsaki kuma 3 million. Idan kana son wanda za a yi kyau ba a yi almubazzaranci ba kuma. Amma kayan su yi yadda za a faɗa.
5 million. Idan kuma kana son mai yawa, 10 million. Account ɗinki zai iya ɗaukar 7 million? Ita kanta ta ji mamakin 7 million ɗin da ya faɗa. Account ɗinki zai iya ɗaukar 7 million? Ita kanta ta ji mamakin 7 million ɗin da ya ambata. A sanin yana da kuɗi zai iya fin haka yasa ta ce, nawa kan bai ɗauka, amma bari na baka na mijina. Ok, zan sa miki 7 million, sai ku haɗa yanda ya dace. Daga haka ya kashe wayar. Lalle Salma an yi goshi, amma ta tsaya tana iskanci. Yaya Asma'u ta faɗa, sannan ta kalli mijinta ta ce, zan ba wa Mus'ab account ɗinka, zai sa mun kuɗi, za mu haɗo wa Salma lefe. Ok, ba damuwa, sai na bar miki ATM ɗin. Wayarta ta ɗauka ta kira yaya ta Zaria. Ta shaida mata komai. I lalle Mus'ab ɗin Hajja. Yaya ta Zaria ta faɗa, bari ke dai, ran 'yan maza ya ɓaci, yanzu goben kawai nan zaki shigo. Shikenan, sai mu fita da wuri. Daga haka suka yi sallama. Maman ciki ce ta shigo ta ganni ina ta faman zubar da hawaye, ga kuma tulin kayana a gabana. Zama ta yi kusa da ni tare da faɗin, Salma. A hankali na ce, na'am. Ya kamata ki nemi yafiyar iyayenki domin suna matuƙar fushi da ke, hakan ma kuma ba ƙaramin abu ba ne. Muryata a hankali na fara magana, amma mama, me yasa umma na bata so na? Kullum ta zaɓi abin da bana so akan wanda nake so, bata damuwa da farin ciki na. A'a, wannan maganar ba gaskiya ba ce Salma. Babu yanda za a yi mahaifiyar da ta haifi mutum ya zamana ba ta son shi. Kin san irin sadaukarwar da iyaye suke yi domin farin cikin 'ya'yansu? Kin san irin yanayin da iyaye ke shiga idan suka ji kukan 'ya'yansu? Tabbas kin yi wa mahaifiyarki fahimta ba daidai ba. Ki gaggawar tuba wajen Allah. Sannan ki cire wannan tunanin a ranki. Shiru na yi, zuciyata na ƙoƙarin gano min lokaci ɗaya da umma na ta yi wani abu ɗaya daidai da ra'ayina. Amma shaiɗaniyar zuciya ta kasa hango min bayan tulin abubuwan alheri da mahaifiya ta min da kuma wanda take shirin yi min. Ki tashi ki matsar da kayanki, insha Allahu ba za ki ƙara sati 2 a cikin gidan nan ba, za ki tafi naki gidan. Lallai matar nan, na faɗa a raina ina mamakin yadda za su ajiye ni gida ɗaya da Mus'ab. Kuma har washe gari su dawo su same shi da rai ko da cikakkiyar lafiya. Tashi ta yi ta fice tunda ta ga na shiga tunani. Allah ya sa na yi tunanin abin da yake alheri. Buɗe baki ne da niyyar cewa ta bani aron wayarta na kira Mansur, sai dai na tuna da na yi da ƙaddararren auren Mus'ab a kaina ya sa na yi ƙus. Magana kika yi Salma? Girgiza kai na yi alamun a'a, ta sa kai ta fice. Tana shiga ɗaki ta kira wayar Mus'ab. Ka zo duk inda kake, ina son ganin ka, ta faɗa bayan ya ɗaga wayar. Ina ɗaki na. To na ce dai ka zo. Tashi ya fito zuwa ɗakin nata, tana zaune kan kujera. Shi kuma ya zauna a ƙasa. Mama gani. Kallon shi ta yi kusan mintuna 5 sannan ta ce, Mus'ab, ko ka san kai ne sanadiyar rashin fahimtar da ke tsakanin Salma da iyayenta, musamman ma mahaifiyarta? Da sauri ya ɗago kai ya kalli mama, ta kuwa ɗaga masa kai alamar i. Sannan ta ce, ka san yadda mahaifiyar Salma ke son ka. A farkon tashin Salma tana son ka, amma baƙin hali irin naka ya ja ka haifar da tsana mai girma a zuciyarta. Ka kawo rashin fahimta tsakaninta da iyayenta. Mus'ab, haƙƙi ne akan ka ka ɗinke ɓarakan nan. Haƙƙi ne akan ka ka raini Salma, ka goge wannan tsanar, ka mayar da ita soyayya. Sannan ka kawo wa iyayenta ita a matsayin masoyiyarka. Wacce ta yi biyayya ga iyayenta shine kaɗai hanyar da za su sauko daga wannan fushin da suke yi a kanta. Nan mama, insha Allah zan yi duk waɗannan abubuwan, zan tabbatar na kawo Salma a matsayin mai biyayya. Zan yi haƙuri da duk halayenta, sannan zan goge duk wata ƙiyayyata a zuciyarta. Na yi miki wannan alƙawarin mama. Ya yi maka albarka ya kuma dafa. Amin ya Allah. Tashi ya zuwa ɗakinsa bayan ya kwanta ya yi shiru. Yana so ya amsar wa zuciyarsa sabon yanayin da yake ji. Tabbas bai san so ba, amma yana jin kamar zuciyarsa ta faɗa soyayya da Salma. Amma an ce soyayya ba ta shiga sai wani abu ya ɗauki hankalinka. To ni me ya ɗauki hankalina a tare da Salma? Ya yi wa kansa wannan tambayar, amma sanin babu mai amsa masa ya yi shiru. Domin ya san haka zai dawwama cikin shirin. Ji yayi zuciyarsa na a zazzalarsa, lallai sai ya je ya ga Salma. Ko ta daina kukan ko bata daina ba. Ba yadda iya, dole ya tashi ya fita, a bakin taga ya tsaya yana kallon Salma. Wacce ta baje kayanta a ƙasa tana ta kallon tsaf, tana faman tunani kala-kala. Waƴannan su ne kayan da aka kawo min. Sauran kayan masu kyau fa, nufinsu idan na je gidan mijin kwalliya zan yi masa ko me? Na tambayi kaina a lokacin da nake kallon kayan. Ji na yi kamar mutum a kaina. Sai dai babu kowa, na ci gaba da kallon kayana. Idona na kai wajen window kawai na ga mutum yana kallo na ƙir. Murguɗa masa baki na tare da galla masa uwar harara da jan tsaki. Dan na san a cikin gidansu dai bai isa ya taɓa lafiyata ba. Ga matuƙar mamaki na sai na ga yayi murmushi, wani ƙululun abu ya tsaya min a maƙoshi. Ji na kamar na tashi na fara dukansa har sai ya daina motsi. Ko zan ji wani abu ya ragu a zuciyata. Ɗauke kaina na yi na maida shi kan kayana. A zuciyata ina faɗin, wai wannan ne mijina ne Salma, gaskiya na yi asarar kyakkyawan matashin saurayi. Mai kyau da jini a jiki, wato Mansur, an haɗa ni da wannan lange-langen. Domin.
Ni tabbas zuciya ta raya min take idan na kama Mus'ab da duka tsaf zan iya ɓalla shi. Ban sani ba ko tsanar da na yi masa ce ta sa nake ganin shi kamar tsinken kwakwa. Wane na sake kallon tagar, yana tsaye kamar an dasa shi. Sai dai wannan lokacin wayarsa yake kallo ba ni ba. Hararsa na yi tare da murguɗa masa baki. Na mai da hankali kan kayana, na tashi na je na amso kayana wajen ummana, ko kuma na bar musu kawai tunda ba ta son ganina. Allah ya isa Mus'ab, ko a haka ka cuce ni, ka sa mahaifiyata da mahaifina suna fushi da ni. Ka raba ni da iyayena, ka haramta min shiga ɓangaren mu. Wasu ƙananan hawaye na shiga zubowa ta idanuna, da sauri na juyar da kaina dan bana son ya ga hawayen idona. Dan na yi alƙawari Mus'ab bai isa ya gazawata ba. Yaƙin yanzu ya fara, mu zuba mu gani, shege ka fasa tsakanina da shi. Ga hawayen da ke idona ba, amma ya sa wayarsa ne yana rikodin ɗina bidiyo. Musamman lokacin da na sake juyowa na murguɗa masa baki tare da harara. Ta cikin wayar yake kallo na tare da yin murmushi, ya yanke iya wajen da na yi hararar da murguɗa baki. Ya yi saving, kiran Abdul ne ya shigo wayarsa. Abdul shine babban abokin Mus'ab a duniyar nan, tun suna 'yan ƙanana suke yin abota mai cike da so da ƙaunar juna, suna raba duk wani sirri tsakaninsu, su magance damuwarsu, su ba wa junansu shawara. Ba wai ba su da wasu abokan ba ne, amma su biyun tasu ta fi zuwa ɗaya. Ganin abubuwan na ƙoƙarin cunkushewa Mus'ab ya sa ya kira Abdul. A iya sanin Abdul ya san an ɗaura mai aure daren jiya, amma ya ce zai yi masa bayanin komai. "Ango, ango," Abdul ya faɗa bayan Mus'ab ya ɗau wayar. Haka kawai Mus'ab ya tsinci kansa da yin murmushi jin an kira shi da ango. "Man, how far?" Mus'ab ya faɗa har lokacin da murmushi a fuskarsa. Ya matsa daga cikin window ɗin ya nufi ɗakinsa. "Normal ango, ya kwanan angwanci?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.